Rukunin gidaje masu sauƙin kuɗi na garin Ɓatagarawa, wato Ɓatagarawa Low Cost, da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa na fama da matsalolin magudanan ruwa, wato drainage a turanci. Kasancewar unguwar unguwa ce da ke ɗauke da ɗaruruwan mutane, kuma unguwa ce da gwamnati ta tsara tsari irin na birane, inda aka fidda ta da hanyoyi masu yalwa da magudanan ruwa. Amma yau da gobe magudanan ruwan sun toshe tare da lalacewa wani ɓangare na magudanan ruwan, wasu wuraren ma kwalbatoci sun toshe tare da lalacewa. Haka zalika kullum unguwar na ta ƙara haɓaka ta hanyar ƙara samun yawaitar gine-ginen al'umma. Saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta gyara tare da ƙara gina hanyoyin ruwa irin na zamani domin magance zaizayar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa a unguwar. Wannan matsala ta sanya ma a ranar Laraba 15 ga watan 6 na shekarar 2022 ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Honorable Tukur Ilyasu Shagumba, ya gabatar da ƙuduri gaban zauren majalisar, yana roƙon majalisar ta yi kira ga ɓangaren zartarwa na jiha da ya gyara tare da ƙara gina magudanan ruwa a rukunin gidaje masu sauƙin kuɗi da ke cikin garin Ɓatagarawa domin magance zaizayar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa a unguwar.
Diba da ainihin yanayin na ruwa, damuna ta zo, daga ya dace wannan gari, wannan wuri mai muhimmanci, a taimaka domin a ceci wannan area, domin da mafi yawanci tun da ake wannan local ɗin, tsayin drainage wanda aka ta su ne na farko, to su ne muka yanzu duk yawanci sun ciki. Shi ne muke roƙo wannan gida mai alfarma a taimaka a tura ababen muhalli domin a gyara wa'anda ke akwai, kuma a ƙara gina musu domin muhimmancin wannan wuri. Yanzu Ɓatagarawa Low Cost akwai mutane, dubban mutane ke ciki, ta cika ko ina. So diba ga wannan makarantu don nan suke, mutane masu muhimmanci irin yadda suke ba da gudunmawa ta fannoni daban-daban. Yawanci malaman da ke akwai a nan Katsina duk nan suke zanne. To ina roƙon wannan gida mai alfarma, dibar da muhimmancin wannan, gwamnati taimaka a gyara wannan kwatoci kuma a gina sababbi. Ina roƙon wannan gida kuma na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
A cikin jawabin shi na gabatar da ƙudurin, ɗan majalisar ya ce hanyoyin ruwan unguwar da suka lalace an yi su ne tun lokacin da aka ƙirƙiro da unguwar shekara 40 da ta gabata. Samar da magudanan ruwan a halin yanzu a wannan gari ko unguwa zai taimaka ƙwarai da gaske wajen kiyaye unguwar daga ambaliyar ruwa, wanda yanzu haka unguwar na fuskantar ambaliyar ruwa. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.